وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna addu'a ga magabatanmu, malumanmu na sunna, iyaye, kakanni, mu'assisi na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris, da duk waɗanda suka taimaki musulunci a wannan duniya. Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara wa mataimakansa lafiya da taimakon Allah. Allah ya sanya mana ayyukanmu gaba ɗaya mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. To, kamar yadda muka fara yau darasi na shida, ina ga darasi na shida na ilimin gado da muke yi saboda tunatarwa ga 'yan uwanmu da kuma fatan Allah ya ba mu ladan wannan ibada ta haɗuwa a masallaci ɗakin Allah, muna tattauna ayyukan da suke wajaba a kanmu, wasu fardu ain, wasu fardu kifaya, wasu sunnoni, duk wannan don mu dace da masu zama a cikin masallaci suna mudarasa ta ilimin addinin musulunci. Alhamdulillah, darussan da suka gabata mun karanta yadda gado yake a cikin al'ummai daban-daban, hadda gado a Yahudanci da Kiristanci, da gado a al'ummar da muke tare da ita yanzu irin Amerika a halin yanzu, da gado da muka karanta wata wasiƙa da lauyoyi suka rubuta a wacce ƙasa? A England, Birtaniya. To, sannan muka karanta gado a jahiliyar Larabawa, suna gado ne da nasaba, amma banda yaro ƙarami, banda mace. Suna gado da tabanni, suna gado da alhilfu. Menene alhilfu? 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 Ƙawance. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muka ce suna, sallallahu alaihi wasallam, muka ce suna haɗa ƙawance. Me suke cewa juna? Da Hausa ba haka ne. Dami da muka hadimi hadimuka, tarifuni wa arithuka, sai a tafa, shikenan. In ɗaya fara mutuwa, ɗayan zai gaje shi. Shine alhilfu, ƙawance. Mun gane jama'a? Bi kasril ha, alhilfu. Allah taimake mu. To, sannan darasi na yau ina ga shine alhuququl muta'alliqa bitarika. Bayan mun yi ta'riful mirath aw ta'rifu bil mirath, muka ce ta'rifin istilahi shine ilmun yu'rafu bihi man yarithu wa man la yarithu wa miqdaru ma li kulli warithin Wa kayfiyati tawrithihi. Muka ce al'ilmu bi hadha al-ma'na ya tattaro ilimin fiƙihu da ilimin lissafi. Don ba yadda za a yi gado ya rabu in ba a tattara ilimin fiƙihu da ilimin lissafi ba, ko ba haka ba? Ilimin fiƙihu mutum zai san rabon kowa, zai san cewa tunda akwai wane to wane kaza za a bashi, ko kuma tunda akwai wane to wane an kore shi ba zai gado ba. Amma ko za ku ɗan wawwara baya, ku yi baya waɗancan na baya. Tafassahu fil majalisi yafsahillahu lakum, yafsahillahu lakum. Sai muka ce alhuququl muta'allika bitarika, haƙoƙi da suke rataya akan gado. Idan mamaci ya rasu sai mu ce Allah ji kansa, ko ba haka abin da za a fara faɗa kenan? Sai a ce to abin da ya bari da me da me da me za a yi, kuma wanne ne na farko, wanne ne na biyu, wanne ne na uku, wanne ne na ƙarshe. Farko akwai inda malamai suke ramzi na wannan alhuququl muta'alliqa bitarika. Tadumu, tadumu ta at-tajhiz, tajhiz, dalun ad-dainu, wawun alwasiyatu, mim almirathu. Idan mutum ya mutu, abu huɗu ya rataya akan abin da ya bari. Farko tajhiz. Me tajhiz? Kimtsa gawarsa da wankanta da sayo likafani da ɗinka likafanin da sanya wa gawar da ɗaukar gawar aje a yi mata sallah da ɗaukar gawar aje a kai ta makabarta. A wasu ƙasashe waɗannan abubuwa duka sai an ba da kuɗi, sai an biya ake yi, musamman inda za a binne gawar, saya za a yi da kuɗi mai tsada kafin a yadda a binne gawar. A wasu wurare wankan gawa sai an biya, likafani dama saya za a yi. A wasu wurare motar da za ta ɗau gawar za a biya kuɗi a ɗauke ta a kai ta inda za a binne ta. To abin tambaya a nan shine, waɗannan abubuwa da kuɗin wa za a yi? Karka ce ai ba kuɗi ne mai yawa ba a garinku ba, a garin wasu kuɗi ne mai yawa. Kuma ko da ba yawa, in aka ce haƙƙi to dole ka faɗe shi yadda yake. To shari'a ta ce wannan ɗawainiya duk da kuɗin mamaci za a yi. Abin da ya bari, da a ce zai bar duniya bai bar komai ba sai 50,000, 50,000 ta tafi a ɗawainiyar binne shi, to sai 'ya'yansa su gaji bashi in akwai su biya, wasiya ta faɗi, sannan maganan gado kuma ba abin da za su gada. Idan mutum ya bar duniya Ya bar dukiyar da za a iya ɗaukar ɗawainiyar binne shi da ita, wani abu ya saura, to sai a ce to wani abu ɗin nan akwai abin da ake cewa wasiya. Wasiya ita ce mutum ya ce in Allah ya karɓi rayuwarsa. Na'am? Kafin wasiya bashi. Kafin wasiya akwai bashi. Bashi ya kasu kashi biyu. Akwai bashi na Allah, akwai bashin mutane. Akwai bashi na Allah, akwai bashi na mutane. Wanne ne bashin Allah? Allah yana bin ka bashi, baka biya ba, kamar alkawarin da kai za ka yi kaza baka yi ba, sai ka yi, sai an yi a cikin dukiyarka. Kamar me? Kafara. Kamar me? Zakka. Lokacin zakkarka ya yi, amma baka yi zakka ba, ka yi sakaci har ka mutu, lokacin zakkar ya yi amma baka yi ba. To idan mutum ya mutu sai an cire wannan zakka kafin a kai ga sauran abubuwa. Sannan bashin mutane ko kamfani ko banki, shi ake ce bashin mutane, shi ma sai an cire. Idan wani abu ya saura bayan an yi ɗawainiyar binne shi, sai a ce to ana bin sa bashi? Ana bin sa bashi? Idan ana bin sa bashi sai a cire. Da na, in akwai irin wannan da muka faɗa na Allah ko na mutane ko duka biyu, sai a cire. In aka cire sai a ce to ya yi wasiya cewa in ya mutu a cikin abin da ya bari a yi kaza da kaza, ya faɗi amount. Idan abin bai wuce 1/3 ba na abin da ya saura bayan an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, idan wasiyar ba ta wuce 1/3 ba na sauran abin da ya saura, to za a zartar da ita. Amma in ta wuce 1/3, to ba za a zartar da wasiyar duka ba, sai dai a ɗauki 1/3 kawai, ko kuma idan magadansa dukkansu mahankalta ne, na ce dukkansu, idan magadansa dukkansu mahankalta ne suka ce sun yadda a zartar da wasiyar babansu, to shikenan sai a bayar ko da nawa za ta ci, in sun amince sai a bayar, matuƙar mahankalta ne. To daga nan bayan wasiya sai a gaji sauran abin da ya saura. Waɗannan abubuwa haka za a bi su a jere, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ina fata an gane. To waɗannan su ne abin da za mu karanta a takardar insha Allah ta'ala. Tadumu a takardar ma za mu samu ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Alhuququl muta'alliqa bitarika, haƙoƙin da suke rataye a gado. Innal huquqal muta'alliqata bitarikati, haƙoƙi da suka rataye da gado arba'atun, su huɗu ne. Na ɗaya, at-tajhiz, kimtsa mamaci, kimtsa mamaci, wa huwa fi'lu kulli ma yahtaju ilayhi al-mayyitu, shine aikata duk abin da mamaci yake buƙata, min hini mautihi ila an yuwara fi qabrihi, daga lokacin mutuwarsa har a ɓoye shi a cikin kabari. Min nafaqati ghuslin, biyan kuɗin wanka, wa takfinin, da kuɗin likafani, wa hamlin, da kuɗin ɗauka a kai kabari, wa dafnin, da kuɗin binne shi. Kamar yadda na faɗa, a wasu wurare ƙasar ma saya ake yi kuma da tsada. Kullu hadha wajibun fi tarikatil mayyiti, dukkan wannan wajibi ne a dukiyar mamaci za a yi. Ina ji jama'a?
Amma idan wani bawan Allah ya zo ya ce ku bari duk zan yi fi sabilillah, shikenan. Amma haƙƙi, in aka ce haƙƙi, to abu ne wanda ba wanda zai kawar shi sai idan wani ya ɗauke nauyinsa. Wa zalika min ghairi israfin wala taqatirin fi hududi shar'i. Kuma za a yi wannan ne babu barna babu ƙwauro, babu barna babu ƙwauro. Kar a ce tunda yana da kuɗi da yawa a sayo likafani na alhariri mai tsada, a zo a ce a yi akwati, ko da musulmi dama ba sa yin wannan. Ina fata an gane. Kadai a ce za a yi wani abu mai tsada don an gaina da kuɗi kuma ba ƙwauro. Ƙa'ida wajibi da za a binne mutum da shi shine a suturta al'aurarsa, shine wajibi. Sauran duk sunna ne. Menene al'aura? Tsakanin cibiya da gwiwoyi shine kawai wajibi a likafani. Sauran jiki duka sunna ne ga namiji. Amma mace dole duk jikinta a rufe mata. Mun gane jama'a? Na ce wajibi ga namiji in ya mutu a likafani shine daga cibiya zuwa gwiwoyi, sauran sunna ne. Amma mace dole a rufe mata jikinta gaba ɗaya. Amin. Fa in lam yujad lahu tarika, idan mutum ya mutu ba shi da abin da ya bari fa yajibu tajhizuhu ala man tajibu alaihi nafaqatuhu. To ɗawainiyar binne shi akan wa? Akan wanda ya wajaba ya ciyar da shi. Wa yake ciyar da shi kafin ya rasu? Kuma ciyarwar ta dole, kaman ɗa, kaman uba. Ina fata an gane. Ba wai wanda yana ciyarwa amma ciyarwar ba dole ba ce, to wannan ba dole ne a kansa ya masa likafani ba. Ina fata an gane. Mace kamar yadda zai zo an yi saɓani, shin mace kan in ta mutu likafaninta da kuɗinta ko da kuɗin mijinta? Ku duba shari'a. Yau da wani zai faɗa haka in mata ta mutu da ya shiga uku a gun jahilai, ko ba haka ba? To amma in aka karanta sai a ga abin haka yake. Min aqrabaihi, ƴan uwansa, ka abihi wa ibnihi, kamar babansa ko ɗansa. Fa in lam yujada, idan ba a same su ba uba ba ɗa, fa min baitul mal, sai a je baitul malil muslimina, inda dama wato nan ne ɗakin kuɗi wanda in aka samu mutumin da ba shi da yadda za a yi, sai a ɗauko dukiya daga can a yi. Haka idan wani ya mutu ba shi da magaji ta ko'ina, sai a ɗauko dukiyar a kawo baitulmali. Baitulmali tana da hanyar samu, tana da hanyar kashewa. Mun gane? Wa illa fa'ala jama'atul muslimina fi baladihi, idan kuma ba baitulmali a garin ku fa, to sauran al'ummar musulmi su za su kawo su haɗu a ce to a je a siyo likafani, a je a nemo mota, a je a yi kaza, a je a binne shi. Fa huwa fardu kifayatin, wato farilla ce ta wani ka ɗauke wa wani. Idan aka taru aka yi, to an ɗauke. Idan da mutum biyar za su taru su yi wa mutum sutura daga farko har ƙarshe, to duk mutanen garin sun huta. Amma idan aka bar mutum ya mutu ba a kimtsa shi ba aka bar shi, to duk mutanen garin ko su miliyan nawa ne sun yi wa Allah laifi. Shi ne ma'anan fardu kifaya. Ina fata an gane. Wa yakunu ala zawjati la ala zawjiha, kuma likafani da kimtsa mace in ta mutu akan kudinta ne ba kuɗin mijinta ba. Wakila wani kaulin ya ce idza kanar ghaniyatan, in ta kasance mawadaciya a yi da kudinta. Wakila mutlaqan, wasu suka ce saki ba kaidi, ko da dukiya ko ba dukiya, ba dole a yi a dukiyar mijinta ba, A dukiyarta ya kamata a yi. Wasu suka ce in tana da dukiya a yi a dukiyarta. An gane? Warraji'u huwa ma jarat alaihi al'adatu wal urf. Amma Allah ji malam ya ce abin da ya fi rinjaye sai a yi amfani da abin da al'adar garin take yi. Idan mace ta mutu yanzu a mu a nan take kawai an san sayan likafani ma ba sai an cewa zai yi ba, ko ba haka ba? Mijinta ne kawai kai tsaye, sai in wani ya zo ya yi. Amma da zo a zai a ce a tantance, mijin ya ce shi ba shi da kuɗi ko kuma ba zai yi ba, sai a ce ya yi laifi don ya saba wa mai al'adar garin. Don urf masdarun min masadir tashri' al-islami, urfi matuƙar bai saba wa shari'a ba. Kamar yadda muke ta bayani akan misalin urf, yanda matanka suke maka tuwo, aka ce a kawo matarka da ce a kawo ayat tuwo ko hadisin yin maka tuwo, za a daɗe baka samu ba. Amma akwai hadisin mace ta yi wa mijinta hidima. Kuma mu a nan al'adarmu idan aka yi auren mace za a ga an haɗa ta da tukunyar miya da tukunyar tuwo, har da gari, har da kwalabar mai, har da bulugari da ludayin miya da madirtsi da kuma haka ba, duk a tattara a kai mata. Ma'anansa mai kenan? Har da turmi da taɓarya. Ma'anansa mai ta yi tuwo ko? To idan da wata mata za ce ita ba ayar tuwo ba za ta yi mijinta tuwo ba, idan aka kai shari'a gun alƙalin musulunci sai ya binciki ya ce mamanta tana yi wa babanta tuwo, ko kakarta tana yi wa kakanta tuwo, ko kuma makwabta ko kaza, ka ce eh ai duk garin haka ake yi. To alƙalin musulunci ya ce to ta je ta yi ita ma, ko ba aya. Ina fata an gane, saboda haka aka tashi ana yi. To wannan ma irinsa ne. To wannan shine ake cewa tajhiz. Sannan na biyu addiyunu. Idan aka gama tajhiz an kai mutum makabarta, sai a dawo a ce to jama'a ana bin sa bashi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a tambayi bashin nan, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsul mu'min murtahanatun fi qabrihi bidainihi illa an yuqda anhu. Ran mumini yana rataye da ko yana jingine da bashinsa a kabarinsa sai an biya masa. Shi yasa ma farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallatar wanda ake bi bashi, farkon musulunci. Saboda haka sai ya ce in an ce alaihi dainu sai ya ce sallu ala akhikum, ku je ku sallaci dan uwanku, amma ni banda ni. Bai hana a yi ba, amma darajarsa ta wuce wannan matsayin. Amma daga baya an zo ya ce in ana bin sa bashi ma iyakanmu. Ina fata an gane, saboda haka yana sallatar wanda ake bi bashi. Saboda haka shi bashi akwai alif diyunullahi ta'ala, bashin Allah Maɗaukaki, wa huwa zakat, ko ba shi ba ne? To ka faɗa ya isa imani ka wannan primary. Wa huwa zakatu shine zakka, bashin Allah, wal nuzur da alƙawurra. Sai ya alƙawari zai tona rijiya a gari kaza, to aje a tona kafin abin nan a ci gaba. Wal kafarat inda al-jumhur min al-fuqaha, haka kafarori da suke kansa. To yanzu in kafara ta yin azumi ce, to yanzu ya mutu ya za a yi? Sai a biya kuɗi a yi masa ciyarwa, sai a biya kuɗi da kuɗin da ya bari a yi masa mai ciyarwa. Yajibu daf'uha wa ikhrajuha qabla qismati tarika, wajibi a cire kuma a miƙa kafin a raba gado. Wa qabla duyuni, wa qabla ne, wa qabla, qabla ba'un ce, wa qabla duyuni al-ibad, Inda Shafi'iyya kuma za a yi wannan ne, bashin Allah shine farko, sannan bashin mutane a gun Imamu Shafi'i. Wa ba'da diyunil ibadi inda Malikiyya, amma a gun Malikiya sai an fidda bashin mutane kafin a fidda na Allah. Tsoron da ake karta ƙare ba a biya wancan ba. Malikiya suka ce haƙƙin Allah zai iya yafewa, kuma Allah rahmatuhu wasi'at kulla shay'in, amma ɗan adam yana so a biya shi. Saboda haka Malikiya suka rinjayar da cewa bashin ɗan adam za a fara biya. Shafi'iya suka ce bashin Allah. Ina fata an gane. Ba'un diyunul ibad, sai bashin bayin Allah. Wa hiya allati tata'allaqu bi ayani tarika, ita ce wacce take rataye da haƙiƙanin gadon, wal mabi'a, da kuma abin sayarwa, qabla daf'i thamanihi, an saya kafin a biya ya mutu, to a biya. Kuna ji jama'a? Kara ce ai tunda ya mutu dama bai biya ba, cinikin jahiliya irin yadda ake yanzu. Wai ciniki a saya a sayar, wai in ba a biya ba bai yi ba, wai magana ce kawai ba kuɗi. Ai maganar ita ce ciniki a musulunci. Don mai siga yanzu a ɗaura aure, wani mutum ya zo ya ce na baka auren wance, ka ce na karɓa, akwai wasa a ciki? To wallahi ciniki ma haka. Yadda aure yake ba a yin wasa a cikinsa, haka ciniki. Kuma ku duba yadda Imamu Khalil a cikin Muktasar ya ce, idan ka zo ka ce mutum na sayi kaza ko ina saya, ina saya mudari'i, ya ce ina sayar maka, wai a nan ma idan ya zo ya ce ni da wasa nake yi fa, wai sai ya rantse da Allah cewa wasa yake yi kafin a yadda cewa za a warware wannan cinikin. Amma na saya an sayar min, wannan kan ba warwarewa. Sai dai babin iƙala. Iƙala kuma kai ne ka sayi abu, daga baya ka ga cewa baka bukatarsa, za ka iya dawo da shi gun wanda ka saya, ka ce a taimake ka a baka kuɗinka, kuma a baka kuɗinka daidai da yadda ka saya. Wanda ya yi haka ya taimaki wanda ya saya ɗin. Wani lokaci iƙala takan fito ɓangaren mai sayarwa, kai ne ka sayar, sai daga baya kaga kana buƙatar abin, sai ka nemo wanda ya saya, ka ce da Allah ka taimake ni mana in mayar maka kuɗinka. Sunansa iqala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani ga duk wanda ya yi wa ɗan uwansa wannan, to Allah zai masa iqala ranar tashin alkiyama, zai warware masa damuwarsa. Jama'a mun gane? Mun gane wannan? Wanda yake da tambaya ya rubuta in zai manta. Mun gane jama'a? Yawa. Wayar al'a'immatu thalatha, malamai guda uku daga cikin huɗu, uku suna ganin anna duyuna li'ibadi, duyuna, ku rubuta duyuna, anna duyuna li'ibadi muqaddamatun ala mu'nati tajhiz. Su a gunsu ba tajhizu ne ma farko ba. Kuna ji? Da a ce ana bin sa bashi, kafin ma a kai ga sa shi a kabari a biya bashin tukun. In ya so a san hanyar da za a bi a sai likafani, a nemo hayan mota, a ɗauke shi a kai ko ina za a shiga, sai a shiga a yi na halal, amma sai an biya bashi. Wannan malamai huɗu a uku daga cikin, kaga yana da ƙarfi ko? Me yasa haka? Saboda muhimmancin biyan bashi, kar a sa shi a kabari ana bin sa bashi. Mun gane? Wayar Hanabila annal mu'na muqaddamatun ala al-huquq al-ayniyya. Su kuma Hanabila suna ga za a gabatar da ɗawainiyar binne mutum akan haƙoƙi na haƙiƙa ɗin can. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? To magana ta uku, tanfidul wasiyya fil haddil mashru'i, sai zartar da wasiya. Shin da aka zo aka yi masa tajhiz ko kuma aka fara biyan bashi kamar kaulin jumhur, aka biya bashi, aka ɗawainiyar binne shi, aka kai shi kabari, sai a dawo a ce to ya taɓa yin wasiya cewa in na mutu a ɗauki kaza a yi kaza? To shi kenan.
Min al-huquq al-muta'alliqa bit-tarika tanfidhu wasaya al-mayyit, zartar da wasiyoyinsa, allati awsa biha hala hayatihi, wasiyar da yayi a lokacin rayuwarsa, idza kanat fi hududil qadr al-masmuhi bihi shar'an, matuƙar wasiyar bata wuce iyakar abin da shari'a ta ce a yi ba. Menene iyakar? 1/3. 1/3. Kar ya wuce 1/3. In ya wuce 1/3, to ba za a zartar ba, za a zartar da 1/3 ne kawai. Mun gane? To. Wa huwa thuluthu ma baqiya min at-tarikati ba'da sadadi duyuni, shine 1/3 bayan an biya bashi. Fa in zada al-qadru al-musa bihi an thuluthi, idan kuma abin da yayi wasiya da shi ya wuce 1/3 na abin da ya saura, tuqafu nafadhu za'idi ala ijazatil warathati in kanu min ahlil ijazati. To an tsaida wannan ga yardar magada in sun kasance mahankaltan da za a shawarta ne. Amma gado akwai ƙananan yara, to wannan kama ko kusa ba za a yi ba, sai a yi kawai abin da shari'a ta ce. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To sai abu na huɗu na ƙarshe, almiras. Mun yi at-tajhiz, ad-dainu, dainullahi bainun nas, alwasiya, almiras. Sannan a ce to abin da ya saura shine za a gada. Na'am. Wa huwa daf'ul mali, shine miƙa dukiya, albaqi, wacce ta saura, ba'da hadhihi thalatha ila alwarathati, bayan waɗannan abu uku a miƙa sauran zuwa ga magada, bi hasbi ansibatihim ash-shar'iyya, gwargwadon rabon kowa na shari'a. Ya mutu ya bar 'ya'ya, ya mutu ya bar 'ya'yan nan maza da mata, ya mutu ya bar matan aure, ya mutu ya bar uwa ko uba ko dukansu biyu. Dama idan akwai uwa da uba, akwai matan aure da 'ya'ya, to su kaɗai ne masu gado. Ba maganar ƙani, ba maganar wa, ba maganar baffa, ba maganar kawu. Ina fata an gane. Amma akwai lokacin da za a ce idan mutum ya mutu ba shi da magaji, za a tafi har kawu ma a nemo shi wata ran. In aka tafi, aka tafi, aka tafi, sai a ce to yanzu fa babu 'yan uwan uba, babu 'ya'ya, ba uwa, ba uba, ba kaka uban uba, ba kaka uban uwa, domin kakanni biyu sa iya yin gado a Malikiya. To duk waɗannan babu, sai a ce to yanzu zawil arhami. Su zawil arhami su ne irin 'ya'yan 'ya, 'ya'yan 'ya da irin su kawu da makamantansu. Sai a ce to yanzu su da baitulmali da waɗannan kawu-kawu da 'ya'yan 'ya, 'ya'yan 'ya, wa ya fi kusa da mamaci da su da baitulmali? Me ra'ayinku? Sun fi kusa da mamaci? Wasu malamai suka ce a'a, wasu kuma suka ce kamar yadda kuka faɗa, sun fi kusa da mamaci a ba su. Wasu suka ce a baitulmali ta fi, in kana baitulmali munazzaman, idan akwai baitulmali tsararre da ma'aikata da kaza da kaza, a ɗauko dukiyar a kawo, in ji wasu. Jama'a, za mu yi wannan insha Allah ta'ala, yana gaba. A Sheikh Abdulrahman At-Tilmisani, a Sheikh Abdulrahman At-Tilmisani ya yi bayani a nan wasu baitocinsa guda biyu. In imru'un qadat manunuhu kuffina thumma uddiyat duyunuhu wa ba'da dhaka tunfadhu al-wasiya wa yaqa'u al-mirathu fil baqiya. Yace idan mutum kwanansa ya ƙare, kuffina, abu na farko kuffina, a yi masa likafani a je abin ne, ma'ana tajhiz, shi ya fara kawo wannan, ba kamar da jumhur suka faɗa ba. Thumma uddiyat duyunuhu, sannan a biya basussukansa. Wa ba'da zaka tunfazul wasiya, bayan wannan a zartar da wasiya ala haddi Al-mashru' wa yaqa'u al-mirathu fil baqiyya, gado kuma ya auku a cikin sauran. Idan aka yi waɗannan, wasiya ma ta kasa shiga, to shikenan sai mu ce a yi salati ga Annabi, a roƙa wa mamaci gafarar Allah. Wannan shine abin da magada za su gada. Ta yiwu su gaji tsiya, kamar yadda ana gadon arziki, ana gadon, wanne ne ba za a gada ba? Idan mutum ya samu ɗan uwansa wa ko ƙani, misali mu ce a Abuja, Allah ya yi masa arziki, ya rasu ba da kowa, zai shiga jirgi ya tafi don ya nemo gado, don ɗan uwansa ne zai ɗauke duka. Zai yi wannan? Ya gaji arziki. To idan kuma aka si ɗan uwansa ya jawo tsiya, ya aka yi ya mutu ana bin sa bashi, bashi kuma na shari'a, to sai a ce to ina magadan wane? Su ce ga mu. A ce to ga abin da Allah ya sa kuka gada. Sai a raba musu bashin da ya gada gwargwadon yadda in kuɗi ne haka za su gada. Ka ce ka ƙi ne? Idan kuɗi ne ka ce za ka gada, amma idan bashi ne ka ce ka ƙi, ai ba zai yi ba, za a yadda ba. Ko ba haka ba jama'a? Allah kiyaye mu. Ta sai asbabul miras. Kun ga akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya ce ya Rasulullah, ana zu malin, ya ce ni mai kuɗi ne. Kaji masu gaskiya, wani ko yana da kuɗi ma zai faɗa ne? Wace ni mai kuɗi ne, la yarithuni illa ibnatun li wahidatun, ba ni da magaji sai ya guda ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, yanzu na iya sadaka da 2/3 na dukiyata? A raba dukiya kashi uku in yi sadaka da ɗaya, da yi sadaka da biyu, a raba uku in yi sadaka da biyu, shine thuluthai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, yayi yawa, 2/3 yayi yawa. Qala afa atasaddaqu bi shatarihi? Qala la. Yace yanzu na yi sadaka da rabi, raba biyu in ba da rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Waccan ya ana so a yi mata gata guda ɗaya da Allah ya bashi. Qultu afa atasaddaqu bi thuluthihi? Qala ath-thuluthu wa thuluthu kathir. Yace yanzu na yi sadaka da 1/3. Sai ce 1/3, ai 1/3 ma da yawa. Wato a nan bai hana a yi da 1/3 ba, amma ya nuna maka cewa yana da yawa. Daga nan aka samu hujja cewa mutum ya iya wasiya da 1/3 na abin da ya saura bayan waɗannan na dukiyarsa, a iya zartarwa, ba mai hana wannan. Amma abin da ya wuce 1/3 ba za a zartar ba sai da yardar magada, kuma idan magadan dukkansu mahankalta ne, kar a manta da wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ƙarin bayani. Kaga da ya ce a thuluthu wa thuluthu kathir, sai ya ce bi an tazara warathataka aghniya'a, ka bar magadanka da wadata bayanka, khairun min an tatrukahu alatan yatakaffafuna nasa. Shi yafi alheri ka bar magadanka da wadata, shi yafi alheri akan ka bar su a talauce suna miƙa hannu ga mutane. To dai wannan hadisi Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito shi, muttafaqun alaihi. Saboda haka wani ya nuna mana cewa a iya wasiya da thuluthi Kuma ita wasiya wani abu ne wanda akwai wasiyar wajibi, akwai wasiyar mustahabbi. Me wasiyar wajibi? An baka ajiyar kaya, ko kuma akwai haƙoƙin mutane na basussuka a kanka, ba wanda ya sani sai kai. Sai ka ga ciwon ajali, ana gane alama, sai ka ce a kira shaidu da 'ya'yanka da saura, ku sani wane yana da kaya a gona ya bani ajiya, ni kaɗai na sani, ku sani in Allah ya karɓi rayuwata ma a bashi kayansa, ko kuma yana bi na kaza. Wannan wasiya wajiba ce, dole a yi wannan. Sannan akwai mustahabbiya. Wasiya mustahabbiya ita ce mutum ya yi wasiya ga 'yan uwansa, amma wanda suke fakirai kuma ba magada ba. Ana so ka san ɗan uwanka wane ba zai yi gado ba, kai kuma kana tausaya masa, ka ce to in Allah ya karɓi rayuwata a baiwa wane kaza. To sai a duba a ga matuƙar bai wuce 1/3 ba na abin da ya saura bayan ɗawainiya nan, to za a zartar da wasiyar. Sannan akwai wasiya haramun. Wace ce wasiya haramun? Mutumin da ya ce in na mutu, bal in ya mutu can, ya ce in ya mutu a sayi giya, a yi fati, a sayi kaza, a yi duk saɓon Allah ne ya faɗa, ko a gina coci, ko a gina wurin saɓon Allah, wurin kaɗe-kaɗe da rawa, gidan rawa da gidan tsaraici da kaza. Wannan wasiya haramun ce, in ya faɗa ma ba za a yi ba. Sannan akwai wasiya makaruhiya. Wasiya makaruhiya ita ce wasiya ga fakiri, ‘ya'yansa mabukata, wato ‘ya'yansa suna buƙata, amma ya yi wa wani wasiya zai rage musu buƙata. Watakila ce kai wane yana university a cikin ‘ya'yansa, wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza, kuma abin da ya bari ba abin kirki ba, ya sani ba shi da wata wadata mai yawa, ya ɗauki wani abu ya ce ya yi wasiya da shi, bayan kuwa ‘ya'yan nan mabukata ne saboda abin da za su yi da kuɗin, ya yi makaruhi. Akwai wasiya halal, ita ce mutum ya yi wasiya, shi mawadaci ne, amma ya yi wa mawadata wasiya, Alhaji wane in na mutu a bashi kaza, ɗan uwansa ne ko ba ɗan uwansa ba, in dai mawadaci ne ka yi wasiya a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza, to ka yi wannan wasiya ta halatta, amma za a zartar da ita, halacce komai wadatarsa. Ina fata an gane, ɗan uwanka ne ko kuma ajanib daga cikin ajanib. Ina fata an gane wannan. To shi saura minti nawa? 10. Alhamdulillah, alhamdulillah. To shi ya cika me? Me ya cika? Shi likafani kamar yadda muka faɗa a cikin littafin Ashalul Masaliki na Sheikh Sayyid Uthman, ya ce wal kafanul wajibu minhu ma satar auratahu wal baqi masnunun zahar. Yace likafani na wajibi ma satara auratahu, abin da ya suturce al'aurar mamaci. Me al'aura? Ita ce daga cibiya zuwa gwiwoyi ko gwiyawu, in ji makwabtanmu. Wa huwa alal munfiqi bil milkiya aw al qarabati siwa zawjiyya. Shi wannan likafani alal munfiqi bil milkiya, wajibi akan wanda yake ciyar da mutum a matsayin mulki. Bawanka dole kai masa likafani, bawanka dole kai masa likafani, awil qaraba, ko kuma dan uwa, ma'ana uba, ɗa, ƙane, wa, wanda yake kai ne asibinsa, kai ne za ka yi masa likafani matuƙar ba shi da kuɗin da za a yi daga dukiyarsa.
Amma siwar zaujiya, banda auratayya, wancan magana da aka faɗa haka a Sheikh Saidi Uthman ya tabbatar a littafinsa da muka faɗa cewa aure baya tilasta sayan likkafani ga miji. Amma kamar yadda muka faɗa mu a yanayin mu yanzu, kaga ai ba wata magana kai tsaye, likafani ma ba abin magana ba ne. Amma me yasa to aka rubuta? Saboda shari'a ce. Da za a yi rikici a kai ko saboda tsadarsa a wani gari, to sai a zo a ce waye mai haƙƙi, wa za a ɗorawa? Shi in za a bi shi bashi ne ma, shi za a ɗorawa ya nemo. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To sai na gaba, ko za mu bari mu yi tambayoyi kamar da kuka ce? To, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kuma kamar yadda shari'a take nunawa, kullum in an yi mutuwa, to daga cikin abubuwa kamar yadda ya kamata bal ya wajaba a yi tajhiz, a nemi maganar bashi da wasiya, to haka kuma ya wajaba a raba gado. Wani ya ce in an raba gado an raba zumunci. A Allah ne zai raba zumunci? Shi da ya ce a yi zumunci, ya wajabta yin zumunci. Saboda haka akwai hikima a cikin raba gado, kowa ya san mulkinsa. In za ku dawo ku sake haɗawa kun yi kamfani, good, yana da kyau. Amma dole a yi gado, kowa ya san shiyansa kaza ne. Lokacin da malam ya zo ta'aziyar Sheikh Mika'ilu, bayan ya gama jawabansa ya ce to yana umarta ta maza a yi ƙoƙari a raba gado. Kuma jiya ya aiko da wakilai a nan rasuwar darakto, ya ce a faɗa min a yi ƙoƙari a raba gado. Wannan ita ce ƙa'ida ta shari'a. Kar a zo ana cewa ai in an raba gado an raba zumunci, ƙarya ne, ba haka Allah ya faɗa ba. Raba gado shine daidai. Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama, in kana so ku zo ku yi kamfani, ku haɗu maza da mata duka, kowa da shiyansa kaza, ya halatta. Amma a ce a tafi a sunƙaƙe a cikin duhu, ba a yadda da wannan ba. Me tambayoyinku?
An ce za a raba wato bashi akan magada.
Eh.
Za a raba su kamar misalul hazzi unsayayni?
Eh, ƙwarai da gaske. Yanda in za su gada, ana ce maka yanda za a yi gado haka za a gada. Amin. Diya idan mutum ya yi kisan kai na kuskure, banda na ganganci. Ya yi kisan kai na kuskure, za a haɗu da shi da 'yan uwa a biya, har da 'yan uwansa. Eh, shi yasa ake cewa ka yi riƙa yi wa 'yan uwanka faɗa, don in sun jawo masifa har da kai. Kar ka ce ni ba ni ne ba, ina ruwana, a ɗan uwanka ne. In ya mutu kana da gado, eh, to ya jawo tsiya, kana da rabo. Amin.
Wasiya in dai har ba ta kai, ba ta wuce ɗaya bisa uku ba, ba a lura da wayon yara ko hankalinsu?
Eh. Eh, babu, babu. Za a zartar. Gaskiya ne, idan wasiya ba ta wuce 1 bisa 3 ba, ba a lura da cewa yara sun yadda ko ƙanana ne ko kaza, waliyan za su zartar da wasiya. Inda ake neman yardarsu in ta wuce 1 bisa 3 kuma ana so a zartar, to sai sun yadda. Na'am. Na'am. Ban ji ba.
Ina tambaya kan wato idan ya yi ciniki za a mai da kuɗi ɗin nan.
Na'am.
Aka yi ciniki.
Eh.
To ana so kuma Yawwa.
Iƙala. Warware ciniki, amma ba a musulunci saboda baya so ya ce warware ciniki, sai aka kira abin iƙala. Ka iƙala kaman warware dabaibayi. Ka yi dabaibayi ma doki sai ka warware. To ana yi, ya halatta.
Sai mai shi ya ce to ga kuɗin na saya, amma za ka ƙara maka kaza
A bai kyauta ba, bai samu ladan da ake samu ba.
To me ba?
Ya ita ce bai kyauta ba, bai samu ladan da ake samu ba, ya yi asara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar tun da shi ake maganan bashi ne.
Na'am.
In shi kuma yana bi fa?
Shiwa?
Shi mamaci.
Yawa, to jama'a, idan mamaci kuma yana bin bashi fa, kun san daga mutum ya mutu, to duk bashin da ake binsa ko na shekara nawa ne, to a biya yanzu, ba za a ce sai an jira ba. Zan maimaita wannan. Idan mutum ya mutu ana bin sa bashi da na baɗi, da na shekara 3 masu zuwa, da na shekara 10 masu zuwa, daga mutuwarsa duk lokacin biyansu ya yi yanzu. Don ana so a yi gado, ba za a yi gado ba kuwa sai an biya bashi. Amma in shi mamaci ne yake bin bashi, za su gaji wancan bashi da yake bi sai lokacin biya ya yi su je su karɓo. Ba za ka je ka ce babana ya rasu yana bin ka bashi, sai baɗi ka biya, amma ka biya mu yanzu. Ba ka da wannan ikon. Sai ka jira shi sai alkawarin da suka yi da babanka ya yi. Ina fata ka gane.
A watan Shawwal ya yi alkawari zai tafi Makka.
Zai tafi Makka a watan Shawwal.
Idan kuma bai kai wannan lokacin ba, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Eh.
Daga cikin 'ya'yan za a iya ware wani abu da za a mai Makka ko ya faɗi a kai?
Za a ware me?
Dukiyar da yawa za a iya yi masa.
Ana iya yi wa wani aikin hajji in an yi an kyauta, idan kuma ba a yi ba a dawo da kuɗin a raba gado. In duk sun amince sai a yi. Akwai nan haka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Makalla gurin da aka ce idan mamaci ya rasu sannan akwai biyan bashi na tsakaninsa da Ubangiji kamar kafara ne, sai aka ce za a ciyar. To idan kuma kafaran ba na babu ciyarwa a ciki, kamar kisa na kuskure.
Kaman yaya? Faɗa mana misalinta. Eh.
Yawwa, kamar kisa na kuskure ba a ciyarwa.
Eh.
To sai ya zama na ya mutu bai yi wannan kafaran ba, za a ciyar ɗin ne ko ba za a ciyar ba?
Misali idan mutum ya mutu ya yi kisan kai na kuskure, aka ce ya biya diya, ko ba shi ba ne?
Akwai kafara. Eh. Yawwa. Eh, shi.
Zai biya diyan nan raƙumi 100, to sai ya mutu bai biya ba, haka ne?
Na'am.
To shin akwai kuɗin da za a iya biya?
In babu ne ba.
In babu fa, sai su gaji bashi, su magadansa su biya.
Kuɗin za su.
Haka zuwa ne dama in raƙuma ne, in garin raƙuma ne, in garin zinari ne, in garin naira ne, kamar misali Najeriya wajen miliyan 30 ko? Allah ya sauwaƙe.
Yawwa, malam, tambaya na gaba.
A'a, tsaya dai, kai ka gane ko ba gane ba? In a'a, naka ba nasa ba.
Ban gane ba.
To ka faɗi sake.
Tambayan nawa shine dama idan aka yi kisa na kuskure zai yi abubuwa guda biyu.
Eh. Eh.
Zai ‘yantar da bawa sannan ya
Amma ka san wannan haƙƙin na ɗan adam ne? Wannan misalin da ka yi na ɗan adam ne.
Eh, wannan, yawwa, wancan da nake wancan da nake tambaya na ɗan adam.
Eh.
Yawwa, to sai ya zamana ya na tsakaninsa da Ubangiji nake faɗa.
Yawwa, ya zai yi?
Yawwa, zai ‘yanta baiwa ko bawa ko kuma ya yi azumi.
Eh.
Yawwa, to babu bayin, zai yi azumi ne.
Eh. Eh.
To da ya rasu ya za a yi ya yi wannan?
Eh, ga Malikiya idan azumi ne ba a yi wa wani. A ka gane? Amma ga wasu mazahib ana iya yi masa.
Yawwa, shi ne tambaya na farko. Na biyun kuma muna cikinsa ne yanzu.
To faɗi faɗi, ana cikinsa.
Yanzu ana cikinsa ne matsalan.
To.
Eh, akwai rashin da aka yi, to matar mamacin tambayan da ake shi ne sai ta ɗauki wayarsa tana amfani da wayarsa. To sai ɓarawo ya shigo ya ɗauki wayar.
Mhm.
To yanzu wayar nan tana cikin gado kamar yadda aka mana bayani wancan sati.
Mm. Mm.
To yanzu za ta biya wannan wayan ne ko yaya za ta yi?
Eh, to wayar an ba ta ajiya ne?
A ɗauka ta tana amfani tana.
Yawwa, to akwai bambanci tsakanin an ba ta ajiya sai ta ɗauka tana amfani da shi. In an baka ajiyar abu ka ɗauka kana amfani da shi, ka yi makaruhi. Idan kaya ne na samun riba ka samu riba da shi ba da izinin mai shi ba, ka yi makaruhi. Abin da ka samu makaruhi ne. Amma abin da ba a baka ba Ka ɗauka kana amfani da shi sai ka biya idan aka sace. Ina fata an gane. Don misali, aka baka kuɗi a ɗaure, an yadda da kai, shi yasa aka baka. Saboda haka idan ya ɓata, ɓara ya ɗauke, ba za ka biya ba. Amma idan ka sunce kuɗin ka yi amfani da su baya, to in ɓarawo ya ɗauke sai ka biya, don kai ma ka taɓa. Saboda haka sai ta biya waya sannan a haɗa a yi gado. Amin. Alaikum salam.
Wani mutum ya mutu, Allah ya kaddara ko dama mai cire zakka ne, sai zamanto akwai basussukan da yake bi na shekaru, wanda yana jira in Allah ya kaddara an biya shi zai cire musu zakkarsu, sai bai cire ba, sai Allah ya masa rasuwa, sai aka kawo su bayan rasuwarsa.
To ya za a yi?
Sai an cire zakka, to shi kenan, ya za a yi?
To idan mutum dama mai cire zakka ne, akwai basussuka kashi biyu a shari'a wurin cire zakka. Akwai bashi na wallahu alam, watakila ma kafirin jayar da cewa ba za a biya ba. To wannan bashin ba za ka yi masa zakka ba sai lokacin da aka biya ka. Akwai bashin da ake yi a duniyar yau, mako ɗaya zai kawo kuɗi ya sake ɗaukan wani kaya. In ka tashi zakka, ko biyu ko yawa ko kaza, in ka tashi yin zakka ka ƙirga abin da kake da shi, sai ka haɗa hadda wancan kuɗin, don wancan kuɗin baka kokonto, saboda haka hadda shi za ka yi musu zakka. To shi wannan da yake bai musu zakka ba don ganin watakila ko ba a biya ba ma, to yanzu da ya mutu aka biya kuɗin, za a gada ko sai an cire zakka? Dole sai an cire zakka, don zakka tana kansu dama, don dama mai yin zakka ne. A gane? To time ya ƙare, saboda haka insha Allah ta'ala sai rana ya ce. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni da malamanmu na sunna. Allah ya ji kan mu'assisi na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris, jagoran mu mai irshadin mu ala kulli halin, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah masa taimako da kariya, da kuma dukkan masu taimakon wannan addini na musulunci da ilimi da dukiya da matsayin da Allah ya ba su da kuma shawarwari da suke bayarwa. Allah ya sanya wa kowa aikinsa a mizanin lada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.